Oh, masha Allah, kai mai kallo na, zan so ka tsaya maka wannan bidiyon. Bidiyon malamin nan sako ne mai mahimmanci a cikin wannan bidiyon wanda na sani ka sani, sai dai tunatarwa. Amma baka sani ba, to yau ka sani. Ku saurara ku ji. Allah ya samu dace. Allah ya haɗa mu da ladan da ke cikin wannan sharing ɗin bidiyon da kuma yin reposting da saurara wanda za ka yi. Allah ya haɗa mu da alkhairin da ke cikin wannan.
Ku je ku san abin a bisa yadda ya dace, domin harka duk da ta shafi mu'amala ta dukiya, to ta ɗauki wani salo. Yanzu kuɗi sun koma virtual money on the internet. Yanzu kuɗi ba waɗannan takardu da ke aljihunka ne kuɗi ba. Yanzu kuɗi sun koma lissafi tsakanin 0 da 1 ne, sun koma wani yare ne wanda kai baka sani ba. A ƙarƙashin wannan, wannan ya wuce sanin mafi yawancin malamanmu. Mafi yawancin malamanmu an wuce da saninsu, ba su san wannan ba. Kai, ko ka san cewa a yau daga cikin 'yan boko ma'aikatan gwamnati da suka karanta accounting ko accountancy, akwai wanda ma bai san cewa kuɗin nan da ke bankinsu, in dare suna shiga suna kasuwanci su ciyo riba su dawo ba? Na'am, virtual money on the internet. Suna zuwa suna self transaction, ma'ana su da kansu su shiga kasuwar duniya da daddare, su je su kasuwanci da kansu, su samo riba ko kuma su dawo da faɗuwa. Kafin gari ya waye a zo a ci gaba da normal operation da su kuma. Wannan ba waiwai ba ne, haka ce take faruwa. In abin ya wuce da sanin ka, kai dan boko, kai ma ka zama outdated. Ko kun fahimci wannan da kyau? To yanzu waɗannan kuɗi.